Kannywood ma aka kai shi, masana'antar Kannywood ma aka kai shi. To abin da zai baka mamaki kenan, ka duba samtin tafiyar ka gani, zaka ga mutanen nan ba su taɓa producing sun samar da wani limami gawurtacce wanda duniya ta amfana da karatun alƙur'aninsa da limancinsa ba. Babu ko ɗaya. Ba su taɓa samar da wani gawurtaccen mahaddacin alƙur'ani wanda aka yi gogayya da shi a musabaka ya taɓa cin na ɗaya ko da a izifi biyu ba ne. Ka duba fa ka gani, ka ga sunna suke shiga musabaka. Kaga ai ba a buɗe an ce sai iya ɗan kaza ne zai shiga ba ko? Misali in banda ta 'yan izalar Jos, amma wacce ake yi ta ɗan Fodiyo, in dai kai musulmi ne zaka iya zuwa ka shiga da sunan makarantarka, ko ba haka ba ne? Zaka ga ɗan ɗariƙa yayi na ɗaya, ɗan izala yayi na ɗaya, salafiya yayi na ɗaya, duka ana iya samu a izu 2, a izu 10 da tangimi, a izu 20, a izu 40, a izu 60, a izu 60 da tafsiri, a ɓangaren maza, a ɓangaren mata. Amma mutanen nan har izuwa yanzu ba mu taɓa ganin wani gwarzo da ya fice ya yi na ɗaya a musabakar da za ka iya cewa kai wannan daga ɓangaren kogo yake ba. Ko kun taɓa gani? Babu. Har yanzu ba mu taɓa ganin wani wanda ya taɓa zama ya karanta alƙur'ani, ya sajjala alƙur'ani ko da irin muryar karatunmu ta gado, irin yadda muryarmu ta gargajiya wadda alarammomi suke, wadda a yanzu zaka dinga gani a social media ana sawa, kaji an ce gwaniwa ne, alarammawa na gwaniwa ne, kuma sai kaji an yi attaching ɗinsa da kogo, a ce wannan hafizin ƙur'ani ne ɗan kogo. Ni na tabbatar da koda wasu a tsammaninsu da zatansu cewa tafiya ce ta Allah, la'alla suna ɗariƙar ƙadiriya, sai suke kyautata masa, to suka bi shi. In aka yi nisa aka yi nisa, suka ga irin yadda ya raba gari da alƙur'ani, yadda duk yadda zai iya soki masu alƙur'ani in ya samu dama sai ya soke su, wala za ka ga daga baya sun janye. Amma za ka ji an, za ka ga 'yan izala, wannan ya sajjala alƙur'ani izu 60, wannan ya ƙware a ƙira'at, wannan ya ƙware a warsh kaɗai, wannan ya ƙware a hafs kaɗai, wannan ya ci musabaka, ɓangaren alƙur'ani kenan. Sannan muna jin wa'azuzzuka daban-daban. Ko da misali fahimtar ka ta addini bata dace da malam wane da ya yaɗu a wa'azi ko amsa fatawa ba, ko da fahimtar ka ta addini tsakaninka da shi ba ku zo daidai ba a aƙida da abin da ya shafi furu' ma da sauransu, amma dai ba ka rasa wani abu da za ka kasa kunne ka saurara ka ji, kaga aƙalla wa'azi ne wanda in ka bi shi ba magana ce ta wani ra'ayi na daban ba, addini ne, za ka iya shiga aljanna. Amma ba su taɓa samar da mutum ɗaya wanda za ka iya cewa wannan mai wa'azi ne ko mai tafsirin alƙur'ani ne ko mai fassara hadisai ne ko mai amsa fatawa ne a gidan rediyo ko a gidan talabijin, wanda idan da za ka yi riko da abin da yake karantawa kake ji za ka iya shiga aljanna. Ko sun taɓa yi? Ba su taɓa ba. In ka ga mutum ya taso a cikinsu, to so yake wani abu da ya tabbata shi kuma ya dira a kansa ya rushe shi. Wannan shine kawai abin da suke yi. To ƴan uwa, mutanen da haka halinsu yake, haka ɗabi'arsu take, wanda wara'unsu ba zai burge ka ba, tsantseninsu a addini, iliminsu ba zai burge ka ba. Da yawa daga cikinsu ba wani wanda za ka iya nuna wanda ka san shi da wani tarihi na wata bautar Allah da ibadar da in ka gani za ka iya kyautata masa zato. Za ka ga yawancinsu, ni na yi musu wani kaso na hasashen da nake yi, kuma wallahi da wahala hasashe na ya tsallake. Da wahala inda za ka yi bincike kai ihsa'iya muƙannana ka tsallake wannan hasashen. Kaso 90% na mabiyansa tsantsan 'yan shi'a ne. Ka duba unguwarku, na baka aiki. Daga shekara 10, ka ɗauki sample na shekara 10 da ta wuce, 2010 zuwa yanzu 2021, ka auna ka ƙirga min waɗanda suka shiga wannan aƙidar ta 'yan kogo. Kaga shin akwai wani ahlus sunna ɗan izala basalafe da ya taɓa cewa yau ya bar fahimtarsa ya koma wannan tafiyar tasu? Ko ɗaya ba za ka samu ba.
In ma wata rana kuna jin wai wani ya fito, wallahi azim ƙarya yake yi, ba wani ɗan izala da ya taɓa rungumar aƙidar 'yan kogo. Ɗaya kenan. Sannan kaso 90 kenan, ba saura kaso 10 ba? To kaso 10 ka kasa su biyu. Akwai kaso 5 wanda a bisa hasashe wanda ni na yi, kuma na ba ku aiki ku jarraba sosai, ku ba a natsa za ku gani. Za ga wannan kaso 5 ɗin galibinsu waɗanda asali suka biyo shi ne tun daga Ƙadiriya. Yau da gobe saboda ƙarairayin da yake wa 'yan uwansa da ƙoƙarin kambama kansa, Allah ya jarrabe su, yasa suka ci gaba da binsa. To kuma galibin waɗanda kake ganin sun fita daga tafiyarsa sun dawo daga rakiyarta, za ga ta ɗan wannan ɓangaren ne. Shi kan ɗan shi'a bai cika tuba ba, balle kuma daga shi'anci in ya tsinduma wannan wajen sai ya zama ya haɗa biyu kenan. Ku duba fa a zagayensa fa har da tuta da hoton Zakzaky fa ƙiri-ƙiri a gaban jama'a. To saboda haka za ga duk wanda ka ji yau da yana kogo, yau kuma ya fasa ya daina, to a cikin wannan kaso 5 ɗin ne, saboda akwai waɗanda Allah yake duba zuciyarsu, yake ganin cewa su suna yi ne tsakaninsu da Allah domin neman gaskiya, sai Allah ya taimake su. Kuma muna nan muna sa ran hatta wannan kwaitara tsinana ɗin da ya kwasa zai ƙara asarar wasu da yawa daga cikin wannan kasan. Yanzu ba saura kaso 5 ba a cikin 100? To wannan kaso 5 ɗin tsakanin mulhidai wanda dama asalinsu tantiran 'yan iska ne, ba su da addini, ba ka ganin su a masallaci, ba ka ganin su suna yin wani shi'ar na addini, sai an zo social media ne duk wani abu controversial abu da zai iya nuna cewa musulmai ba su yi daidai ba, a nan za ka gansu. To wannan ta bakin Shauƙi, wai yana so ya zagi wasu mutane a Misira, sai ya ba da misalin su kamar wai dila ne ya fito a sura ta masu wa'azi, ya ce jama'a ku ji tsoron Allah, ku tuba, yanzu lokaci ne na zuhudu, kan wanda ya ƙara cin tsuntsu, magana cin tsuntsaye da kaji duk ta ƙare da Allah, a koma zuwa ga Allah, amma duk Allah a nemo mana zakara ya zo ya mana kiran sallah. Baraza tha'labu yawman fi shi'aril wa'izina wa masha yahzi wa yazummu al-makirina wa yaqulu bayani alhamdulillahi ilaha salihina ya ibadallahi tubu fa huwa kawfu ta'ibina wazhadu fi at-tayri innal 'aysha 'ayshu az-zahidina watlubu ad-dika yu'adhdhin li salati al-fajr fina fa'ata ad-dika rasulun min imamil wa'izina. Shikenan dan aike sai ya je wajen zakara, sai ya gaya masa, ya ce masa gashi gashi ga abin da dila ya ce ka zo da Allah ka taimaka kai sallah, ya ma yi wa'azi, ya ma ce a daina cin tsuntsaye, ya ce a ma yi zuhudu. Sai ya ce balligh tha'laba anni, ya ce masa ya fa ajaba diku uzran ya imamal ya menene ya imamat ta'ihina. Sai zakara ce kai tsaya saurara, ina baka hanzari ya kai wanda ya fi kowa rudewa. Balligh tha'laba anni an jududi salihina, ka gaya wa dila ka ce ni na faɗa, ni ma na ji daga wajen kakanni na nagari, an zawi Tijani mimman dakhala al-batna la'ina, ka gaya musu kakanni na waɗanda suka taɓa tsautsayi yasa har suka taɓa shiga tarkon dila ya cinye su, ya suka shiga cikin wannan la'anannen cikin nasa. To saƙon da ya bayar risala ce muktasara, ko da ita za ka yi jana'izar wa'annan ɓangaren, wannan ɓangaren. Abin da zakara ya ce mukhti'un man zanna yawman anna lis-sa'labi dina, ya ce wanda duk ya taɓa zaton cewa dila ma yana da addini to shi ya fi kowa kuskure. To kuma wa yake yin sallah? Ba sai mai addini ba. To mutumin da bai ma shiga addini ba tukunna ballatana ya zai ce ai sallah. To wa'annan mutanen, wa'annan mulhidan su ne a yanzu da yawa daga cikinsu suka taso suke yin cara akan cewa an zalunci Abdul Jabbar. Wasu da sunan human right, wanda dama duran da ka ji su to wani abu ne da za a ce za a cutar da musulmai. Ban ce duka 'yan human right ba, akwai 'yan human right mutane na gari, wasu kuma da sunan su marubuta ne, activist ne, ko.
Kuma na san kun gansu da yawa, ba sai na kama suna ba. A dai cikin wannan biyar ɗin akwai 'yan ƙur'aniyu na 'yan ƙalaƙato wanda su ma zindiƙai ne, wanda suka kafirce da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kwa dama su a nan ai in ba su bi shi ba shine za a yi mamakin su. Kun ji su suna cara, har wani ya yi lakca wai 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 ikon Allah na kwance ya faɗi. Wani sakarai kuma mutane suna yi masa ihu, shi a zatansa cewa ya kyauta. Wanda sanda Malam Musa ya danki wuyansa sai da ya yi masa ƙanshin mutuwa a ilmance. Ai malam ka tuno shi mutuminka. To a cikin wannan biyar ɗin har yanzu za ka ɗauki wa'yansu wa'yanda ta'assubanci ko na gida ko na ɗariƙa wanda ba su da yawa irin wa'yannan ɗin, ba su da yawa, 'yan tsirari ne, domin 'yan gidansu ma sun fito sun kafirce da shi. Jiya ma ɗaya yana ciki, koyaushe ma suna tare. Shi ɗayan da ka gan shi ai gaba ɗaya mai gidan ne ya turo shi, ya turo shi ce da abin da za a yi a madadinsa da shi. Kuma suna nan gashi, wasu ma ba ma ka jin sautin su, ba sa faɗa, amma dama ya addabe su. To saboda haka an samu 'yan tsirari waɗanda wannan naza'a ƙabaliya da ta'assubiyya take ko asabiyya take ɗan jansu, wanda su ma kuma la'alla tare da addu'ar da bayan Allah suke ta musu, mai yiwa Allah zai haska musu kuma za su gane, za su daina. Sai kuma Kiristoci da arna ma baki ɗaya. Shi da kansa ya fito ya ce Kiristoci suna munna da wannan abin da yake yi. Sun ce ma su ba su taɓa jin an ambaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin yadda yake bayanin Manzon Allah sallallahu alaihi. A to dama aikan haka wannan ai za ni ce ta tadda mu je mu. Ai dan ta kare ayi gobara, dan ta je mage a naɗa ƙasa. Su wannan abu da ya daidai kenan. To jama'a, wannan shine composition na mutanensa, wanda to ɗan Shi'a tsantsa wanda dama shi ya ƙi Abubakar, ya ƙi Umar, ya ƙi Uthman, Sayyidina Ali ma zaginsa yake da sunan soyayya. Ya ƙi na Aisha, ya ƙi Hafsa, ya ƙi Manzon Allah sallallahu alaihi, ta ba zai mara masa baya ba? Sauraka yanzu in ka shiga groups ɗinsu gaba ɗaya, duk wani group ɗinsu da in ka shiga, za ka ga gaba ɗaya shi'ar ɗinsu ya koma irin na 'yan Shi'a, saboda 'yan Shi'a sun riga su social media. Dama social media, ni tuntun na analysis, na yi analyzing ɗin duk wani motsinsu da suke, ina karanta shi. Ina da tarihin hatta fitowarsu a social media da farawarsu da matakin da suka kai a yanzu, ba abin da ya ɓace min, ina sane da shi. Da haka duk wani abu da suka samu mai kama da ci gaba, wala ina iya tracing ɗinsa back to its origin, daga ina abin ya fito. To saboda 'yan Shi'a sun riga su social media, shi yasa za ga in ka shiga groups ɗin nasu, ni na san groups ɗin nasu da yawa, da na Facebook da na WhatsApp da na Telegram, za ka ga mafiya yawan waɗanda suke idarar groups ɗin 'yan Shi'a ne tsantsa, ba sofa ne. 'Yan Shi'a ne tsantsa, ba sofa ne. Saboda idan suka yi promoting ɗin aƙidar 'yan kogon, zindiƙancin 'yan kogon, watakila za su iya ba su kaso 30, kaso 70, kuma sai su dinga yaɗa farfagandar su. Saboda dama shi ɗan Shi'a kullum munafiki ne, baya so ya fito kai tsaye ya yaƙi, ya fi so ya yi alharbu bil wakala, kamar yadda Bakari, Malam Bakari jiya ya ɗan haska mana wani abu, tunda shi ya san su 100%. Abu na ƙarshe wanda insha Allah da shi zan rufe, ƙarerayin da suke mana cewa wai ai shi Abdul Jabbar an kai masa takarda ya sa hannu, kuma an ga takardar da ya sa hannun duniya ta gani a midiya, amma an kasa ganin ta malamai. To wani malami za a kai wa sa hannu? Gwamnatin Kano abin da ta ce, ya nemi yana so a yi muƙabala da shi, ko ba haka ba ne? Gwamnatin Kano ta amsa masa, ta ce to shi kenan, ta ji, ya fito a yi muƙabala da shi. Gwamnati take azzaluma, a cikin sati ɗaya kuma ta koma mafi adalci. Kuma sanda ta koma mafi adalcin, abin da ya sa ta zama mafi adalci shine rufe masa masallaci da ta yi.
Rufe wannan masallacin da ta shi ya facilitating ɗinta har ta zama mafi adalci. Ku fa lura sosai. To saboda haka shi yanzu shi ake tuhuma. Kuma dama activist sun fara magana cewa a bashi fair hearing, tare da cewa fa tukuna ba a prosecuting ɗinsa ba, har yanzu fa haɗa bincike ake yi, ƙarƙashin tuhuma yake. Wannan duka procedures ne na samar da zaman lafiya. Aka gane cewa unguided utterances ɗin nan nasa za su iya instigating ɗin mutanen gari. Saboda haka akwai za su iya creating chaos and public disturbance. Sai gwamnati ta ce to ya dakata zuwa lokacin da za a gama bincike a ga wace shari'a za a yi. To don haka a yanzu shi ai ake da buƙatar ya rattaba hannu akan yana nan akan bakansa na cewa ya nemi a yi muƙabala kuma zai fito ya, tunda yanzu shine yake al'iqamal jabariya, shine yake ƙarƙashin house arrest, shine yake ƙarƙashin tuhuma. Mu ku ahli sunna, mu ƙungiyar malamai, su kan ai an sake su, sun ci gaba da wa'azinsu, saboda ba wanda ya kai ƙararsu ya ce suna maganganu na tunziri da tada hankali. To wanda yake dama a shirye yake, ai kawai wurin zai ƙaraso. Don haka kai yanzu kai kaɗai ne, kai ne body da ake buƙatar ka sa hannu a gani. Amma malamai wani sa hannu, gwamnati za ta gaya mana ku zo, ya zo an kawo shi, shi fa kawo shi fa za a yi fa. Mu kuma mu za mu taka mu tafi da kafanmu. Kuma lauyarsa da ya fito yana cewa wai zai zo ƙarfe 9, wallahi ƙarya suke yi. Malam Mu'azzam ya je wajen ƙarfe 9, ni ma bayan ƙarfe 9 na bi ta wajen. Da yawa daga cikin mutane sun bi, so muke mu ga shin zai zo ɗin, kuma wallahi azim da zai zo, wallahi za mu iya karawa da shi. Ba da ban ka'ida da bin doka ba. Shi fa ca yayi, ni ɗan salafiya wallahi ko daga bacci na tashi in ya zo zan kara da zan amsa masa. Sai gashi an zo an tambayi akan mas'ala ta isnadi, ya rikice, ya ruɗe, ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi. Don haka ƴan uwa, wayannan mutane an gama da su. Kawai dai yanzu kamar yadda muka yi bayanin matsayin mu a jiya da yawun mu baki ɗaya, Dr. Muslim ya karanta, muna nan muna jira. Duk lokacin da gwamnati ta kira ta ce a zo, budawa ba buƙatar wata takarda, mun shirya tsaf, kowane malami yana da abin da zai ce. To amma saboda tsari muna bin dokar da hukuma ta tsara mana, in ta ce ga iya mutanen da za ku shigar, iya su za mu shigar. Batun kuma wai mu bayyana sunayen, suna cewa wai in haka ne ku bayyana sunayen waɗanda za su wakilce ku mana. A'a, nan fa Malam Mu'azzam fa har gida aka je fa aka fasa masa kai fa, bai ba har yanzu a gano waɗanda suka fasa masa kai ba. Sai dai muna zargi, akwai mutanen da muke zargi, mutanen nan da kowane lokaci za su iya farwa mutum su yi masa ta'addanci. To so suke kenan watakila mu ce to da malam wane ne, da malam wane, da malam wane, in ya so su samu ƙofar da za su ce ko ba za su yi da malam wane ba, ba za su yi da malam wane ba. Ai ba hikima akan haka. In kuma mun ga daman mu bayyana din, za mu bayyana. Mu ba tsoro muke ji ba, a shirye muke. Fatan mu shine, ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli da kyawawan sunayenka da kyawawan sifofinka. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ƙaunar da muke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna tawassuli da fafutukar da muke yi wajen ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, akan Allah kar ka bar mu mu ɓata. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ya Ubangiji, duk inda gaskiya take ka nuna mana ita, kuma ka tabbatar da mu akan ta har izuwa ranar da zaka ɗaura rayuwarmu. Kuma Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, duk wani wanda yake akwai zarra ta imani a cikin zuciyarsa cikin waɗanda aka yaudare su, aka nuna musu cewa annabi ake wa, har suka bi waccan baragurbiyar da'awa wacce za ta kai su zuwa ga fushin Allah, ya Ubangiji Allah ka tausaya musu, ka tsamo mana su. Waɗanda kuma suka doge akan cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin addinin musulunci, ya Ubangiji muna tawassuli da sunayenka, Allah ka nuna mana abun mamaki na ƙudurarka akan su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Masha Allah, tabarakallah. Wannan kamar da mafarki nake yi, amma kuma gaskiyar lamari ina jin na yi shekara 3 ina bayani akan cewa wannan jabberin ba zai taɓa cin nasara ba, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tozarta shi. Gashi ƙarshen wannan misali shekara 3 ɗin da nake faɗa, gashi Allah ya abu ya tozarta shi. Amma za mu gode wa gwamnati game da abin da ta yi da kuma sauran abin da nan gaban mu muke buƙatar za ta yi da sauransu. Ina so in daɗa gaya mana cewa lallai kamar inda na gaya mana cewa an yi sukuwa kuma an yi tirjiya, to gashi kuma an yi zamiya ma gabaki ɗaya. Ba jana'iza aka yi ta 'yan kogo ba, a'a, binne su aka yi. Saboda jana'iza sai an zo ana sallah ana, saboda wannan ba na sallah ba ne, binne su aka yi kawai gabaki ɗaya. Saboda haka wato in dai akwai asadu sunna, ba Asadus Sunna ba, asadu, ka san asadu jam'i ne na asad, zakokin sunna a cikin kanan nan ka ce za ka kawo wannan shegantaka ba zai yiwu ba. Akwai Asadus Sunna a Kano, banda na Kaduna, ga na Kaduna, don kada. To saboda haka mun gode wa Allah. Ba ta inda za a yi a samu dama a ce za a ka ci mutuncin annabi, muna nan su malam wato ainihin baban gwale suna nan. Saboda haka su baban gwale insha Allah za su kori bakon gwale ko kuma wato ɗan kogon gwale gabaki ɗaya ma a rushe wajen gabaki ɗaya. Dan mu ba za mu yi ba wani abu ba gabaki ɗaya, wallahi ba za a bar wannan wajen ba, wannan wajen ba za mu taɓa bari a bashi ba, saboda sai an masa irin na Kaduna bi haulillahi wa qudrati. To saboda haka a cikin wannan tirjiya ina ma an bar malam baban gwale wato ainihin ya fassara wannan baitoci. Wannan baitoci sun motsa ni, gashi ba fassara ko da ke ni ma balarabe ne, amma ina ma an fassara shi sai kun tsumu domin kare annabi ne. Wannan kuma ta tuna min baiti ɗaya na wato ainihin Shehu Alfazazi da yake cewa ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Jama'a a ce ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Waƙa ce. Ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Saboda haka ku haddace wannan waƙar. Duk wani mai wa annabi hasada da saboda abokan da Allah ya bashi da matan da Allah ya bashi auliya'ullah, to ku gaya masa haka. Ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Na'am, wannan waƙa ce mai daɗi kuma ta kariya annabi. Yanzu ma za a zo a yi kuma ta Hausa. Malam Shu'aibu zai zo ya rangada mana ta Hausa da Allah a ɗaga murya a amsa. Malam ko ba ta da amshi ka ƙaƙaro amshin kafin ka zo. Na.
Malam ma SSA Hizba. To, Senior Special Advisor
To. Muna da dan abin da isa dajiya ba ta yiwuwa sai da nishaɗi ko? Da tirjiya. To yanzu muna da mutane guda biyu. Ai su tirtirje su daddaje. Akan ba. Ai ban gane ka ba. Bismillah. Ma'anar wannan baitin kafin ya faɗi ya shirya, a hasidu ya fi wa manzon Allah hasada Mutu inna aishaka, haƙiƙa rayuwarka, an kadu gurɓatacciya ce. Fa ha huwa fi dunya, gashi a duniya, wa fi dini, a lahira, sayyidu shugaba ne, ina nan shugabansa akan a duniya da lahira. Kamar wato ainihin shi ma nau'i ne na wato ainihin ba su amsa. To shi ne fasarar. Ina jin ha akwai talatu.
To, amshin ba shi da tsawo. Amshin shine zindiki. Shine amshin haka.
Da ya kai sai a ce zindiki.
Bismillah Allah jalla tabaraka karya daƙiƙi. Bismillah Allah jalla tabaraka karya daƙiƙi. Mai sukar annabi ba shi da suna sai zindiki. Zartan jahannama da shi Allah za ka yi masa aski. Ka dafa masa kwalta ya Allahu ya sha cikin tanki. Dan ya soki ma'aiki ya yi ƙarya ga Anas ɗan Maliki. Ya ɗau wata kalma mummuna ya jefi ma'aiki. Shi agunsa sahabban annabi duka sun haɗa baki. Wai yayi bahasi shi ya gano sun cuci ma'aiki. Rabbi mun roƙe ka kadda ka bar shi cikin farin ciki. Ɗora masa baƙin jinin jaɓar da ta tsallaka sarki. Taɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki. Taɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki. Malaman musulunci ya nuna duka ba su da kirki. Sun ɓoye haƙiƙar addinin a faɗar zindiki. Ya fi su fahimtar addini duka kaji daƙiƙi. Amma baya iya jan aya sai yayi mata miki. Baya jin kunyar yayi ƙarya ta ban mamaki. A Kano da alama tabbas nan gaba za a yi yaƙi. Maganin haka shine gwamnati dole ki ɗauki mataki. Malamai sun nasu yanzu hukuma saura naki. Ke ce fa da haƙƙin tun da hukuncin na hannunki. Wajibinki hukuma mabarnaci ta ka masa birki. Sahabbai 'yan gatan Allah. Komai zan sai na ja birki na fara faɗar sunan Allah. Ya Allah ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah. Maƙiyin asahabu ɓatacce ne baya bin miƙaƙƙar milla. Allah sa soja ikamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola. Amma gan shi a kwance cikin baro cikinsa kamar babbar kula.
Mun shirya za mu yi muƙabala, wani lauya ya kawo mushkila. Allah ka hana shi ya zanzaɗi, ka hana shi ya sha Coca-Cola.
Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya kalla. Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya fella. Ashe dama cika baki ne da makirci da kutun gwila. Tutar da ya ɗauko ya wullar ya je ya ɓuya cikin bola. Ya tuɓa baƙaƙen kayansa ku ba shi aron wasu don Allah. Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah. Na Zariya shi ya fara gani shi ma na Kanan ya jira Allah.
Mai kurin cewa ba mutumin da zai zo mu yi muƙabala.
Mun kabara ahalin sunna domin mu bice makiyin Allah. Ku ya takabir ahalin sunna domin mu bice makiyan Allah.
Ƙaryar cika baki ta ƙare, zaki yayi tauna da jimola. Karo ɗaya da na Hotoro ya kama mura da isha wahala. Ya dinga gumi a gaban fanka, ya san nan ba ƙila waƙala. Da hagu ya shanya fiya wota wajen shida baya bismillah. A jarumi mara tsoro Umar. Bismillah da sunan Allah Rabbana mai cika da kamala, mai saman bakwai da ƙasa, ya Allah Rabbana karya mai ƙin Umar. A zan yi waƙen maza yau zalla, jaruman nan na manzan Allah, gasa daukin cikinsu jimilla, mai ƙashin banki arna Umar. Idan ana magana ta sadauki wanda ƙarfinsa ya fi na zaki, wa ike maganar wani doki, sai na ce kai ku nemo Umar. A nan mijin mutum abokin Hamza, yaƙin Badar da su aka gwabza, banda arna mutanen banza, wa ike jin haushin Umar. A duk jihadin da annabi ya je, duk da Umaru annabi ya je, babu yaƙin da annabi ya je wanda wai a ciki ba Umar. Akai ku duba Badar da Hunaini, Khandaku da Bai'at Ruduwa ni Uhudu, nan na ƙara yaƙini bai gudu duk murzu Umar. Da kaga ƙura a filin yaƙi an ya mutse ka hango doki ya yi rimi na ban mamaki, in ka duba gurin kwai Umar. A rabu na yi addu'a ka amsa, na ƙara addu'a ka amsa, na rabbi ga wata zan yi ka amsan, ba ni ɗa mai halin Umar.
Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya baka da mai wato abin da isa shi'a suke jama'a, abin da isa shi'a suke kin Umar sosai, ka gane abin da isa? Saboda shi ya gurguza ƙasar Farisa, ya rusa wato ainihin wato kiyanuhum, wato wajensu. Don haka in ka kula za ga wato a cikin waɗanda suke ƙi da cikin sahabbai ba kamar Sayyidina Umar, saboda shi ya fata-fata da su. Ka duba wani littafi sunansa wato ainihin mai suna Waja a Daurul Majus, Waja'a Daurul Majus, saboda haushi suke ji har yanzu suna jin haushin Larabawa saboda Sayyidina Umar kawai. Dan haka za ka ga wato a Iran din hedikwatar wato a Shi'a take, maƙiyar sosai da sauransu. Wayannan yan iska ne kawai karanta suke yi. Yanzu duk abin da Abdul Jabbar yake faɗa, wallahi gashi na littafi ne an faɗa, an faɗi wanda ya fi shi ma. Saboda haka ba me yake me wani aiki yake cewa zai yi har ya gaji da malaman Kano. Rubuta ya photostat ya yi a jikin littafin da aka zagi annabi, aka zagi wato sabon mazala, ya zo ina karantawa. Ba wai rubuta ya ba, me yake da shi na rubuta na larabcin ma? Na'am. Saboda haka ga wani nishaɗin.
Allah saka lafiya. Sakin jiki za a yi a yi amshi. Duk da dai 'yan baitukan ne ba su fi biyar ba, saboda na ga an ja lokaci sana. Amshin shine na fito kare sahabatu babu mai iya jijjige ni. Shine amshin waƙa. Na fito kare sahabatu babu mai iya jijjige ni. Na fito kare sahabatu babu mai iya jijjige ni. Na fito kare sahabatu babu mai iya jijjige ni.
Da fari na sanya Allah kaliki na zilli jalala, rabbana ka tsare kasala, zan yabo ka hara ni rauni. Na yi salati gun rasulu annabi mai cikar kamalu, har sahabbai na yi a ƙaulo sun bu manzo babu rauni. Ɗan tamore zan dirarwa mai taɓa mana sahabawa, har ma'aiki ya dirarwa kaga dole na sau lisani. Sai ya ce a fito da kuri malam alƙastin a fari, sanda ya je ya yi ta tari wai murasa yake bayani. Sai ya ce a fito da kuri malam alƙastin a fari, sanda ya je ya yi ta tari wai murasa yake bayani. Mun shiri tsabza a zauna kan kiran da ya yo wa gauna, shi ai adalci ya nuna muƙabala sai ta canja launi. Sai ya zo kuma ya yi launi. Mun shiri tsabza a zauna kan kiran da ya yo wa gauna, sai adalci shi ya nuna muƙabalar sai ta canja launi. Sai an zauna babu canji dan a matse duka ƙurji, shi faɗan shi'a kuna ji ba ya san masanin bayani. Sai an zauna babu canji dan a matse duka ƙurji, shi faɗan shi'a kuna ji ba ya san masanin bayani. Mu a sunna mun fa shirya ba gudu babu ja da baya, za mu rushe marra kunya firgita jahili a birni. Mu a sunna mun fa shirya ba gudu ba ja da baya, za mu rushe marra kunya firgita jahili a birni. Ba mai kin sirrinar ma'aiki in dai ba shi a yake ba. Ba mai kin sunnar ma'aiki in dai ba shi a yake ba. Ya Allah ni addu'ata in ka amsa na rabauta, rabbi ka sa duka rayuwata kan sunna zana kashe ta ba kan sarrai ko bata ba. Ba mai kin sunnar ma'aiki in dai ba shi a yake ba.
Sunna ai ita ce ta kowa, barinta ya kawo rarrabewa, wanda yake san dunkulewa sunna za ya makalkalewa, a bar bid'a kowa ya tuba.
Ba mai kin sunnar ma'aiki in dai ba shi a yake ba.
Cikin hashari na an ziga mu, ayar nan ta bakwai ta samu mu kankama sunnar annabinmu, don haka sai mu katse dage mu, mu ba bush muka kwaikwaya ba.
Ba mai kin sunnar ma'aiki in dai ba shi a yake ba.
Idan za a yi maganar aƙida ka je shafi 56 na algunya, za ka ga shaida ta Abdulkadir da ya yadda ilahu yana sama bai musu ba. Ya kawo hujjarsa sosai, ga ayoyi ga hadisai, don haka mu mun gamsu sosai, mun ɗau ayar da hadisai ba ra'ayi na ba ash'are ba.
Ɗan Gaddafi ka wuce, wanda ya zo taron tazarce, ɗan ƙur'ani yin kwatance, yaƙi hadisi nan ya wuce, shi ba ku ce baƙo ba ne ba. Ɗan kwangilar Gaddafi ka wuce, wanda ya zo taron tazarce, ɗan ƙur'ani yin kwatance, yaƙi hadisi nan ya wuce, shi ba ku ce baƙo ba ne ba. Mujtafa baban Usama, dama ɗora ya can na koma, masallacin mu yana da girma, Allah ba wasa muke ba, sabida lokaci.
Assalamu alaikum. Ni ina ga a waccan waƙar ta farko cewa na fito kare sahabatu, ina ga a madadin mu ce babu mai iya jijjige nin don mu ɗan nisanci kalmominsa da ya yi amfani da su, sai mu ce babu mai iya razana ni, saboda watakila ta yiwu an razana kan dai amma ba a jijjige ka ba. To amma muka ce babu mai iya razana ni, sai zanto mun ɗauko tun daga ƙasa, ba ka razana ba ma ballantana a jijjige ka. Sai ya zanto fada'il wa'ida fama wa'iduka da'iri ataninu ajnihatil ba'udi yadiru.
A cikin waƙar da shi Malam Sha'ibu ya yi, wadda ya yi jarumi mara tsoro Umar, kun san suna yaɗa wata shubaha, shi mai gidan nasu ya ce wai a faɗi wa Umar ya kashe. Kun san shubahar ko? To wani ya ɗauko wannan ya ɗauka cewa ilimi ya kawo. Sai na ce masa ba a gane jarintar mutum da adadin wanda ya kashe. Idan da ita ake auna jarumtar mutum, don muka kalli adadin da Sayyidina Ali ya kashe na kafir ya fi adadin da Annabi ya kashe da hannunsa. Yanzu ma'aunin kenan da Sayyidina Ali da Annabi wa ya fi jarumta? Sai na ce masa Annabi Musa jarumi ne ko matsoraci ne? Shi na tambaya. Ya ce jarumi ne. Na ce amma ka manta sanda Fir'auna ya taso masa cewa ya fafarattu minkum lamma khiftukum, sai na gudu. Ashe ko guduwa kai a in wata rigima ta taso, gudun ba shi yake nuna cewa kana ba kana tsoro, amma gudu ba irin nashi ba. Yawwa. So sai na ce masa a tarihin annaba mafi yawanci zaka ga Qur'ani akwai wanda bai ba da labarin sun yaƙi ba. Rigima ta ƙarshe da ta taso wa Annabi Musa, ai Allah ya ce falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa, ai Allah buɗe musu teku ya suka tsallaka ko. A lokacin za a ce wa Annabi Musa matsoraci ne. To idan wannan ita ce hujjar ku da adadin waɗanda aka kashe shi ke nuna jarumtar ku, to ku gina da wannan cewa wasu daga cikin sahabbai, cikin su da Sayyidina Ali, sun fi Annabi jarumta dan adadin waɗanda suka kashe Annabi bai kashe ba. Amsar da kuka bayar akan wannan ita ce amsa akan Sayyidina Umar. Wannan shine. Assalamu alaikum.
To daga ƙarshe ina roƙo musamman ma ga rukunin abokan a Sheikh Dr. Abubakar Baban Gwale, rukuninsu wanda hadda wato ainihin Sheikh Musa Asadullahi, irin wani rukuni nasu, ina roƙon duk sanda aka shirya wato irin wannan lacca a tsarma waƙoƙi, a tsarma rera waƙa, domin ita ma takobi ce, ita ma takobi ce. Yanzu wannan waƙoƙin da aka yi ba su kai ciwon da ɗan shi'a zai ji, ba su kai rabi-rabin abin da aka faɗa ba, saboda waƙa tana da tasiri, kuma gaskiya ne, kuma ta tasirantu. Saboda haka a tsarma waƙa duk sanda ake abu na a tsarma waƙa, sai malam Asadus Sunnah ya yi rabi, sai a kawo Malam Sha'ibu ya waƙe karatun da ya yi, sannan a sake ci gaba, sai a kawo Malam Gaicen, wato shi ma Malam Mustapha shi kuma shi ma ya waƙe daga ƙarshe, shi kuma a daji ko ba a fargaba. Na'am, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfane mu da abin da aka faɗa ba tare da ɓata lokaci ba. Ina ganin in dai ba tambayu malam, duk karatun da aka gama shi kaji an ce akwai tambaya babu, to an fahimta du ba fahimta du ba. Wani ma karatu ba na fahimta ba, na ji ne kawai, dama a fahimce yake. Saboda haka Allah ya saka da alheri. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.